Mutumin da yake ke kasuwa kaga harkoki sun tsaya ko baya ja, to wannan zan baka ne, zan bamu ne, yan uwana almajirai da masoya ga baki ɗaya, kowa ya jaraba zai ga canji. Za ka sa ka nemi almajiranka, mutum uku ne a mutum huɗu ne, sai su maka sauka kafa uku, ƙarancin shi uku. Ana iya yin sauka kafa uku, ana iya sauka shida, ana iya yin tara, ana iya yin 14, ana iya 41, ana iya yin 100 ba ɗaya. Saukan da za a yi shine kowane izu ɗaya za a karanta sunayen Allah har zuwa ƙarshe, sai a ja carbi, sai an yi kafa 11. Na 12 sai a faɗi bukatunka, wani harkokin shi Allah ya toshe, Allah buɗa mishi. Wannan sai a ja carbi. Za a iya sauka uku, za a iya sauka tara, za a iya sauka 14, za a iya sauka 41, za a iya yin sauka kuma 100 ba ɗaya, har 1000 ma na iya yi, amma sai wanda ya ƙoshi. In ba da shugabanci ƙasa ke so ba, to wannan ba ma kasuwanci ko harkoki ba, ko shugabancin ƙasa kake so, in aka ma wannan ba za a ji kunya ba, in Allah ya so yarda. Saboda haka wannan ana iya yi, amma ana yin sadaka. Sadaka ana neman na hadiya wadda za a iya yanka, a rago ne, sa ne, kaji ne, duk wanda ya samu, da niyan Allah ya karɓa abin da ake buƙata cikin gaggawa. Na biyu shine a toshewan harkoki, ana iya ɗaukan lazimi ko ka sa wasu su maka, ko kuma kai ka yi duk sallan asubahi. Za ka riƙa ta karanta a Fatiya, za ka riƙa karanta Fatiya kafa 33, Izajiya 33, Alam Nashara 33. To wannan idan za ka lumzance shi, to harkoki sai ka gaji. Wannan sirri biyu na ba lillahi wa rasulihi, a je a jaraba, za a yi mana addu'a.